Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matar Uba, kashi na 11. Murmushi Hashim ya yi wanda shi kansa ya manta ranar da ya yi, ya ce, hakan za a yi abokina, na gode sosai. Kar ka damu, yanzu ka tashi mu je masallaci, na ga ana kiran sallah, daga nan sai mu wuce gidan nasu. Hakan kuma aka yi. Suna idar da sallah kai tsaye suka wuce gidan su Safiya. Hon suka yi aka buɗe musu gate da ke ta sanar da sabon mai gadin da zuwansu. Tana jin hon ta tashi jiki na rawa da niyyar za ta fita a tsawace. Baraka ta ce, "And where are you going to?" Murmushi ta ce, "Mummy, bako ne." Cikin rashin fahimta ta ce, "Bako daga ina?" Murmushi ta ce, "Mummy, ki yi haƙuri, idan na dawo zan faɗa miki komai." Tana kai nan ta fita da sauri. Baraka na kiranta amma bata juya ba, bare ma ta ji me za ta ce. Kada kai ta yi kawai ta yi ta ci gaba da mugun mugun shirinta. Faisal ya ce, "Kira ta mana." "To ai bayan da nambar ta." "Kamar ya baka da nambar ta? Da me kuka yi waya?" Har da namban ta yi. Kama baki Faisal ya ce, "Lalle yarinyar ta wuce tunanina. To dai Allah ya kyauta." Ya amsa da amin. Bari na aiki mai gadin ya mata magana kawai. Har ya sauke kafa ɗaya sai ya hango ta. Ya waiga ya kalli Faisal ya ce, "Ga ta can ma tana zuwa." Da sallama ta ƙaraso inda suke tana murmushi, sai wani yauƙi take fuskar ta ɗauke da murmushi. Ganin su biyu ne sai ta ji wani iri, ta ce, "Sannun ku da zuwa." A tare suka amsa da yawa, "Sannu, bismillah, ku zo mu shiga daga ciki." Babu wanda ya ce mata komai, kawai fita suka yi suka bi bayan ta. Faisal murya ƙasa ƙasa ya ce, "Mutumin yarinyar na fa ƙarshe ne gun kyau, wallahi ta haɗu." Hararar da Hashim ya masa ne yasa ya saurin kawar da kansa. Maganar da yayi ya sauka kan kunnen Safiya, aiko tana jin hakan ta canza tafiya, sai yauƙi ta ƙara yi sosai. A falo da ake saukan baki ta ajiye su, yar aikin gida ta sa ta kawo musu drinks. Faisal sa hannu ya ɗauki exotic ya fara sha. Gyaran murya Hashim ya ce, "Abokina, kaga gimbiyar tawa ko?" Murmushi Faisal ya kana yana ƙoƙarin haɗe exotic ɗin da ke cikin bakinsa da shi, don dama shi masoyin exotic ne. Sai da ya haɗiye ya ce, "Na ganta abokina, tabarakallah, masha Allah, sannan amaryar mu." Safiya wani irin daɗi ta ji, ta rufe fuskanta dai da hannunta ta ce, "Yauwa, sannu abokinmu, da fatan kuna lafiya." "Lafiya lau, ya gida, ya sajiya?" "Suna lafiya lau." Ya amsa da masha Allahu. Hashim gyara zama ya ce, "My princess, gani na zo, ya ake ciki?" Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "So nake cikin satin nan ka zo neman aure na." Murmushi ya ce, "Shine kawai?" Ta ɗaga kai alamun i. Murmushi irin na zaki raina ma kanki waye ya ce, "Consider it done, my Sofiyat. Wow, amma na ji daɗin sunan nan. Da Allah da gaske kike?" "Eh, da gaske nake, har cikin raina na ji shi." "To in ko haka ne, yanzu kika fara jin daɗin, don yanzu na fara kiranki da sunaye masu daɗi." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode sosai, Allah ya bar mu tare." Ya amsa da amin, amma a iya baki ya tsaya. Asibiti, Asiya, ina so ki kwantar da hankalinki, ki saurare ni kuma ki fahimce ni, kin ji? Dr. Badiya ke maganar nan cike da tausayin Asiya. Asiya ta amsa da to anti, ina sauraron ki. Baba mai gadi yana asibitin nan. Tashi ta yi ta zauna tana murmushi ta ce, "Baba ya dawo, alhamdulillah, ina yake?" Nan ta faɗa mata tun ranar da aka kwantar da shi bai tashi ba, bare ma a ji ya samu anti Ruƙayyan ko bai same ta ba. Kuka ta shiga yi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, me na yi ne? Mene da na cancanci irin wannan laifin? Ya Allah, na tuba, ka yafe min." Dr. Badiya rungumar ta ta ce, "Ki daina faɗin haka, zaki yi sabo, Allah na gwada bayansa ne wanda ya fi so. Ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar rayuwarki, insha Allah komai zai wuce. Allah ya baki ikon cin jarabawar nan. Ki yi haƙuri Asiya, dole ki bar asibitin nan don na tabbata za su kore ki yanzu ma, ni ce ma na roƙa aka bar ki, kuma kin san private hospital ne." Fashewa ta da kuka ta ce, "Na shiga uku, ni yanzu ina zan je? Idan na koma gidan man kashe ni ma za su yi." "Ki daina kuka Asiya, ba za ki koma gidan nan ba. Na yi wa mahaifina maganar ki kuma ya amince ki dawo gidanmu da zama kamun nan a samu mafita." Godiya ta mata sosai. Da yamma suka wuce gidansu Dr. Badiya. Amma kamun nan sai da ta biya ɗakin da baba mai gadi yake. Gidan nasu ba wani babba ba ne kuma ba masu kuɗi ba ne ba, kawai dai suna da rufin asiri ne daidai gwargwado. "Na yi farin ciki sosai na hakan da kika yi ya tabbatar min da cewar kin tuba na gaske. Idan shaiɗaniyar nan ta kuma zuwa gidan nan ki sanar da ni, na san matakin da zan ɗauka a kanta." Ta amsa da to. Kashe mata ido yayi ya ce, "To ya mu haura sama mana na baki sako." Ya haura sama abunsa. Murmushi ta da ke ta gane abin da gogon nata ke nufi, sai ta mara masa baya. Ni ko da na leƙa na ga abin da ya sofi ƙarfin ido na, na jawo musu ƙofar na yi gaba. Hira suka sha sosai kamar dama sun san juna.
Yana son ta. Ƙarfe 9 saura suka okay. Ƙarfe 9 saura suka yi sallama suka wuce. Faisal ya ce, abokina, ban san haka kake ba, ashe zaka iya yaudara. Jibi yadda ka sake kamar da gaske kana son ta. Murmushi ya ce, to idan ban yi hakan ba, ba zan samu abin da nake so ba. I will do whatever it takes to make Asiya mine, saboda ina son ta, ina kuma ƙaunar ta. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yanzu ya maganar turowa? Ai yanzu ba an jima ba muna isa zan sanarwa Hajiya ta ƙara kar a ɓata lokaci gurin wannan abun. Haka ne, ka dai bi a hankali, yarinyar nan abin tsoro ce. To insha Allah zan yi kiyaye. Idan su Faisal suka biye wa idan okay, gidan su Faisal suka biya ya ajiye shi, kamana ya wuce gidansu. Yana zuwa ya samu Hajiya na falo tana kallon fim, a gefen ta ya zauna. Bayan ya gaishe ta bai sake cewa komai ba. Kallonsa ta yi ta ce, son dan Allah ka faɗa min me yake damun ka. Idan baka faɗa min matsalar ka ba, wa zaka faɗa wa? Riƙo hannunta yayi ya sa a cikin nasa ya ce, yana wasa da shi ya ce, mom, aure nake so. Dan zaro ido sai ta ce, aure son a yanzu? Eh, kuma so nake a cikin satin nan aje neman min aure. Zara hannunta sai ta ce, ba zai yi ba Hashim. Ka san kana son aure kuma kaki karɓan aikin ka. Yanzu haka kamfani ya daina tafiya yanda ya kamata. Ka sani mahaifinka ya tura ka ƙasar waje kai karatu ne don ka riƙe kamfanin nan bayan ransa, ba zaman kashe wando ba daga nan zuwa can ba. Idan ka ga ka aure to ka zama cikakken mutum ne, akasin haka kuma to wallahi ba da yawuna ba. Tana kai nan ta bar gun ta bar shi baki a buɗe na mamakin yadda ta ɗauki maganar da zafi haka. Kiran Faisal ya sanar masa yadda suka yi da man. Faisal ya ce, ai kaji kuma ana wata sai ga wata. Kai ma Hashim baka jin shawara, na sha faɗa maka ka koma kamfani ka karɓi aikin nan, amma ka ki bare ka ki ka karɓa, bare yanzu waye gari ya waya. Faisal, na kira ka ne don ka kwantar min da hankali ba ka ƙara min tashin hankali ba. To I'm sorry, I'm sorry, me abin yi? Iska ya hura mai zafi kana ya ce, zan fara zuwa aikin. Mamaki ne kama Faisal, an fi shekara 3 ana bin sa ya karɓi aikin nan amma ya ƙi. Kwasam rana ɗaya ya amince, tabbas yana ƙaunar yarinyar nan sosai. To hakan yayi, amma ka fara sanar da Hajiya tukunna ka ji me za ta ce. Okay, to insha Allah zan yi hakan da safe. A tare suka katse wayar. Gaskiya na al'amarin mutumin nan ya fara bani tsoro. Yau kimanin sati 2 kenan yana bacci, sannan babu wanda ya zo neman sa. Abban Yasmin, nima abin na damina. A ce babu wanda ya zo neman sa. Allah dai ya bashi lafiya, ya amsa da amin. Faisal da Hashim na gani zaune, Hashim ya buga abun tagumi, Faisal ne ya dafa kafaɗarsa ya ce, take it easy man man. Kawai komai yayi zafi maganin sa Allah. Huci yayi mai zafi kana ya ce, ya zan yi Faisal, wallahi duk duniyar nan ya zan yi Faisal, wallahi duk duniyar ta daina min daɗi. Na tsani yarinyar nan, na tsane ta, na tsane ta, and now I have to pretend that ina son ta. Duk bugun numfashi na soyayyar Asiya ke karuwa a zuciyata, a yayin da ƙiyayya da tsanar Safiya ke karuwa a zuciyata. Wallahi wallahi idan wani abu ya same ta ko sai na ga gatan su, wallahi sai na sa an ɗaure ta da ita da uwarta. Allah shi kyauta. Amma ya kuka yi da Mumini? Ta amince da maganar auren kuwa? Bata amince ba. Yana maganar ya ɗauki juice da ke gabansa ya tsaya ya tsiyaye a glass cup. Sai da yayi sipping kana ya ɗaura da faɗin, na rasa yadda zan yi, yau da 2 weeks kenan. Ina gudun kar Safiya ta gane cewar game muke yi. Kar ka damu, insha Allah ba za ta gane ba. Kai ma dai Hash baka jin shawara ne wallahi. Tunda aka dawo daga ƙasar ka dawo daga ƙasar waje nake ta binka ka fara zuwa kamfani, kaki zuwa, kaki zuwa, bare akai yanzu kana zaune baka san cewa rayuwar mu nan ta lalace ba. Mutum ba abin da ba mutum ba abun yarda ba ne ba. A wannan halin zan fara aikin, ta ina ma zan fara? Ba zan iya concentrating ba. Hakan haka ne, amma ina da shawara. Ina ganin shine kaɗai mafita da ya rage mana a yanzu. Ajiye glass cup ɗin da ke hannunsa ya ce, ina sauraron ka. Magana suke ƙasa ƙasa wanda na kasa jin su. Na ce, idan ta yi tsami za mu ji, ko ba haka ba? Murmushi Hashim ya ce, kai alhamdulillah, na gode wa Allah da ya haɗa ni da aboki irin ka. Hakan za a yi kawai. To yanzu kaga ba mu ga ta zama ba, tashi tashi za ka yi mu je mu nemi mafita. Tashi suke with da wayar, okay, tashin suke da wuya. Hashin wayar ta fara ringing. Ciro wayar yayi daga aljihunsa ya karamar tsaki ya ja. Faisal ke kallonsa irin kallon wake kiranka.
Can ciki ya ce, yarinyar nan ta dami rayuwata, ta kwakura wa rayuwata wallahi. Cikin kallon rashin fahimta Faisal ya ce, wace yarinya kenan fa? Badiya mana, ban san me take nema a guna ba. Kwanaki ta daina kira na, yanzu kusan sati 3 kenan take ta damina, kullum sai ta kira ni, san bata da zuciya wallahi. Murmushin gefen baki Faisal ya ce, haba kai kuwa, sati 3 fa kace, kuma baka damu da ka ji kiran da take maka na menene ba? Ban damu ba, bana son ta, ita kuma ta makale min. Ni ban san me yasa matan yanzu ba su da kunya ba. Wai a ce su riƙa bin namiji, da wanne zan ji dan Allah? Da shedaniyar yarinyar na Safiya ku zan ji ko da ita? Duk da hakan dai Badiya bata cancanci haka daga gare ka ba. Yarinyar na ta nuna maka so iya so, saboda laifi kalilan da ta maka sai ka ɗauki karan tsana ka ɗaura mata. Allah da kansa kullum cikin saba masa muke kuma yake yafe mana. Kai haƙuri ka saurare ta koda kuwa ka saurare ta koda ko ba za ku ci gaba da soyayya ba. Huci Hashim ya ce, amma Faisal, ka san babu macen da na so a rayuwata kamar Badiya ko? Na so ta irin son da ban taɓa yi wa wata ya mace a duniya ba, amma ta ci amana ta. Na sani, na sani Hashim, let the bygones be gone please. Ka manta da duk wannan, ya kamata ka saurare ta ka ji me ke faruwa dan Allah. To na ji, zan kira ta amma ba yanzu ba gaskiya. To ba matsala, take your time, but kar fa ya wuce yau ɗin nan. Naji, na ji, mu tafi ko? Murmushi kawai Faisal ya bi bayan Hashim. Kwance take a jikinsa suna kallon American film mai suna Rush Hour. Wayar Abban Yasmin ke ringing tun ɗazu, an kira ya fi sau uku, ganin sabon namba shi yasa bai ɗaga ba. Nana garin kiran yayi yawa tace, ya kamata ka ɗaga kiran nan, ka na ga mai kiran a matse yake. Yar kamar tsaki ya ce, miƙo min please. Tashi ta yi ta miƙa masa, kana ta koma ta kwanta a jikinsa. Kwanciyar da ta yi daidai da shigowar wata kiran. Duka biyu ya ɗaga da assalamu alaikum, daga ɗaya ɓangaren aka amsa da wassalam. I'm sorry to disturb you, sir. It's okay, who am I talking to? Ya amsa da Dr. Hassan from Doma Hospital. Okay, I'm so sorry. How may I help you? Good news, sir. The person you brought to our hospital just wake up. Abban Yasmin bai san sanda ya ture ta ya zauna ba. Are you serious? When did he wake up? About an hour ago. Okay, I'm on my way now. Sai da ya katse wayar ya ga ya ture ta ƙasa, ita kuwa sai tura baki take tashi yana ganin halin take ciki. Da sauri ya nufe ta yana faɗin, I'm sorry baby, haɗe da ɗaga ta ya ɗaura ta akan doguwar sofa da suke zaune akai. Bata ce masa komai ba. A karo na biyu ya kuma faɗin, sorry, baki ji ciwo ba ko? Kai kawai ta ɗaga masa kana ta ce, wai me aka ce maka ne haka? Duk ka fita hayyacinka. Tana magana cikin shagwaɓa. Murmushi ya ce, wallahi daga asibiti ne, mutumin nan ya farfaɗo. Murmushi ta yi yar karamar dariya ta ce, haɗe da karamar dariya ta ce, dan Allah da gaske? Ya wuce ɗazun nan, yanzu tashi ki shirya mu je mu gano shi. Ta amsa da to. Tare suka haura sama suka shirya, sannan suka sauko tare. Yau shi da kansa ya buɗe mata mota ta shiga, sannan ya zaga ya danna wa motar key, kai tsaye asibiti suka nufa. Kai tsaye ɗakin da baba mai gadi yake suka nufa. Hanne Mai sharar barci take, bata ma san sanda suka shigo ba. Dunduna na ta kai mata haɗe da faɗin, sha sha sha, ke baki san ba a gida kike ba, dube da kika wangale baki duk yawun bacci. Murmushi Abban Yasmin ya ce, ke dai da yar ɗakin ki ba a raba ku da drama. Mai da kallon sa yayi ga baba mai gadi da tun shigowar su yake kallon su. Abban Yasmin ya karasa kusa da shi ya ce, sannu baba. Ya amsa da yawa, sannu, ya jikin naka? Ya amsa da sauƙi alhamdulillah. Ya ce, to masha Allah. Mai da kallon sa yayi ga Nane ya ce, bari na je office ɗin doctor so that ya san mun zo ko? Ta amsa da to. Yana fita ta karasa kusa da shi ta ce, sannu baba, ya jiki? Amsa da sauƙi. Kare masa kallo ta yi da kyau, a zuciyarta ta ce, wannan kamar mai gadin gidan Baraka ko? Sai ji ta ya ce, hajiya, ashe ke ce? Dan Allah kin ji labarin Asiya? Kallonsa take cikin rashin fahimta ta ce, Asiya kuma ta ɓata ne? Nana nan ya kwashe mata duk abin da ta faru ya faru. Yadda ta kai ta ce, ni kaina na manta ranar da na je gidan Baraka, ban san da duk wannan abun ba, amma kar ka damu, insha Allah zan nemo ta. Tashi ta yi ta bi bayan mijin nata. A hanyar ta zuwa ofis din suka haɗu da shi, nan ta kwashe masa komai ta faɗa masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gaskiya bata da imani. Tabbas na ga farar fefa amma ban buɗe ba, na adana masa shi har sai ya farfaɗo, kuma fefan na nan a cikin motata. Ta ce, bara na je na ɗauko. A bari zan ɗauko da kaina, ki je ki zauna tare da shi, sannan ki tabbata ya ci abinci, musamman fruits ɗin nan. Ta amsa da to. Yana tafiya na jinjina halin Baraka, sannan ya ɗauki alwashin ɗaukawa Asiya fansa. Ko ba komai sun yi zaman mutunci da Sadiq, wato mahaifin Asiya kenan, kan ya rasu. Cikin wannan tunanin ya je ya ɗauko fefa ya dawo ya tarar da su.
Yana cin ayaba kamar wanda ya shekara bai ci ba. Tambaya ya shiga yayi masa akan Baraka, yana bashi amsa. Baba mai gadi ya ce, "Nan wani asibiti ne?" Nana ta ce, "Doma Hospital." Baba mai gadi ajiye lemon da yake hannunsa yayi yana ƙoƙarin tashi. Har ya miƙe ya ji kafarsa ta masa nauyi, bai san sanda ya koma da baya ba. Abban Yasmin da ke kusa da shi ya saurin taro shi yana faɗin, "Baba, lafiya kuwa? Ina kuma zaka?" Asiya na nan asibitin nan na kawo ta. Nana da Abba Yasmin kallon juna suka yi. Abban Yasmin ya ce, "In ko haka ne ban ga ta zama bara na je na duba ta." Record ya je ya ba da sunanta, nurse da ke aiki a gun ta ce, "Asiya Sadiq, yarinyar mai ciwon idon nan ko?" Ya ce, "Eh, ita. Aiko an kore ta saboda ba su da kuɗin biyan aiki." Dafa kai yayi ya ce, "Amma kin san inda take ne yanzu?" "A'a, ban sani ba." Ta ci gaba da harkan gabanta. Komawa ya faɗa musu yadda ake ciki. Hanne ban da aikin kallon su ba abin da take. Baba mai gadi ya ce, "An kore ta kuma? Amma zan so ganin Dr. Badiya, maybe ta san inda take." "Wace ce ita din?" "Ita ce take kula da ita, likitar ido ce." Abban Yasmin ya ce, "Na gane, bara na je na duba." Yanzu yana zuwa ofis ɗin ya samu a rufe. Tambayar nurse da ke ƙoƙarin wucewa ta gefen sa yayi sauri da sauri ya ce mata, "Dan Allah baiwar Allah, Dr. Badiya bata fito ba ne?" "Ta fito da safe amma ta tashi." "Okay, amma yaushe za ta dawo?" "Ina ga sai kuma da safe." Ya amsa da, "Okay, na gode." Baba, Dr. Badiya ba ta nan amma gobe za ta shigo. "To shikenan, Allah ya kai mu gobe." Suka amsa da amin. Sai da suka kai har bayan sallar isha suka koma gida, sannan Nana ta hawa wa Hanne ta ja wa Hanne kunni da ta kula da shi yanda ya kamata. Hashin tun da suka fita ba su dawo ba har sai da suka yi sallar isha kowanne ya koma gidansu. Yana shiga bayan ya yi sallama da hajiyarsa ya shige ɗakinsa. Ban ɗaki ya faɗa ya watsa ruwa, bayan ya watsa ruwa ya zurma jallabiyarsa ta bacci ya kwanta. Kwasam ya tuno tun safe ba su yi waya da Safiya ba. Ɗauko wayar su yayi ya ga miss call ɗin Safiyar har uku. Badiya miss call ya kai 10. Tsaki ya ja ce, "Jarababbu." Kiran Safiya yayi, magana take kamar ba za ta yi ba. Irin an ɓata mata rai ɗin nan. Haƙuri ya shiga ba ta haɗe da kiranta da daɗaɗɗen suna, kana ta huce ta kiranta. Sun daɗe suna waya, sun ɗauki kusan mintuna 30. Ya ce mata bacci yake ji, nan ma da ƙyar ya rarrashe ta ya kashe wayar. Yana kashe wayar ta yayi dialing lambar Badiya. Har ta fara bacci Asiya ce ta tada ita. Cikin sanyin murya take kiran sunan tare da taɓa ta. "Anti?" Ta amsa da na'am cikin muryar bacci da alamu tana jin daɗin baccin nata. Har wayar ta katse kuma kira a karo na biyu. Dan ƙaramar ƙara buga ta Asiya ta yi. Badiya ba dan taso ba ta nufi inda ta yi plugging wayarta a caji. Ganin wanda ke kiranta yasa ta yi saurin picking call ɗin. Murya na rawa ta ce, "Assalamu alaikum." Ya amsa da alaikum salam. Dr. Badiya, ya kike? Ta amsa da lafiya lau, ya gida? Lafiya lau. Lafiya kuwa daga kike kira na? Yar ƙaramar huci ta yi ta ce, "Gaskiya ba lafiya ba." Ina sauraron ki, me ya faru? Tun masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like mu haɗa page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.